Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani ga wata ya fi na rijiya.
Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na labarin zuciya wanda masu iya magana kan ci a tambayi fuska. Shirin labarin zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗansudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Jamila, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Da a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a daidai inda su Sadi Kare Garke suka taho neman talle, inda suka yada zango a wata maciya da mutanen ƙauye ke siyan abinci suke ci, yayin da wasu kuma suke sharraki inda suka ji ana labarin ɓatan Jamila da kuma sarƙar da take wuyanta. Inda a cikin masu maganar wani ya ce, to ai ba ganin ta ɗin ne abu mai wuya ba, ka ji fa an ce maka mahaukaciya ce, ba zai tunkare ta dan kawai yana kwaɗayin a bashi lada ya janyo ta shaƙe masa wuya a banza a wofi. Sadiqa Rigar ke kalla abokin tafiyarsa suka haɗa ido cikin mamaki, domin kuwa ba su da wannan labari mai daɗi. Sadiqa Rigar ke ya dubi mutanen ya ɗan yi murmushi sannan ya tambaye su ya ce, malamai, ku ne ‘'yan gari, mu baƙi ne, a ina wannan al'amari ya faru? To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Mutumin da ke shan rake ce da su, wata mata ce a nan garin Abuja wacce bata san abin da za ta yi da kuɗi ba a duniya. Shine ta saiwa ‘'yarta da take da taɓin hankali sarƙa har ta kimanin naira miliyan 40. Shine kuma yarinyar ta fito gidan cikin taɓin hankali a daren jiya ana ruwa, tare da sarƙar nan har ya zuwa yanzu ba a ganta ba. Sadiqa dai Garke ya shiru yana tunani, domin kuwa wannan wata dama ce a gare su da a ce za su ga wannan yarinya. To amma kuma ba abin da ya kawo su kenan ba, sun zo ne neman Bello, ba za su haɗa taura biya baki ba. Bayan sun gama cin abinci sun sha ruwa, sai suka koma inda babur ɗinsa yake, suka bar mutanen ƙauyen suna ta juya maganar, suna al'ajabin al'amarin. Sadi Kare Garke da Talle suka ce, bari za mu yi sai yamma ta yi sannan mu leƙa rigar da aka faɗa mana inda Bellon yake. Talle ya ce da shi, ko me ka ce haka za yi oga? Sadi ya yi murmushin mugunta sannan ya ce, ya kake ji idan aka ce mun yi tsintuwa, mun ci karo da wannan mahaukaciyar yarinyar mai sarƙan miliyan 40? Talle ya haɗe fuska sannan ya ce, a ina ruwanmu da haukanta oga, bige ta kawai za mu yi mu ƙwace sarƙan mu yi tafiyar mu. A karo na farko tun kwana 4 da suka wuce, Kare Garki ya tuntsire da dariya wacce tafi kama da kukan jaki. Tun safe har zuwa yamma Salele bai wani aiki ba sai ɗawainiya da Jamila. Ya yi mamakin yadda ta wartsake kamar ba ita ce aka yi haɗarin mota da ita ba. To amma kuma ga mamakin Salele, kwata-kwata Jamila ba ta san maganar wani haɗari ba. Ya dai sanar da ita cewa a wata mota ya ganta ita da wani mutum wanda ya mutu, shine suka cece ta, suka ga ita tana da sauran numfashi bata mutu ba. Da yake a daji ne, Jamila bata san me za ta ce wa wannan saurayi Salele ba, domin ko bata san lokacin da duk wannan al'amari ya faru ba, da yake bata da labari. Ta san cewa dole ne a samu wasu abubuwa da suka faru tun daga barowarta gida har zuwa haɗuwarta da wannan mutane. Jamila tana jin kunyar ta sanar da wannan masoyi nata ta ce tana da taɓin hankali, don haka sai ta ce da shi ya bari ta huta, idan ta samu nutsuwa za ta sanar da shi komai da ke tattare da rayuwarta. Don haka sai Salele ya daina tambayar ta komai, ya mayar da hankalin shi akan samar mata abubuwan da ya tabbata za ta buƙata. Salele ya ɗora wa Jamila ruwan zafi, ya kai mata bayi ta wanka don ta ji ƙarfin jikinta, sannan ya girka mata abinci ya kawo wa Jamila. Jamila ba za ta iya cin abincin ba, domin kuwa ba irin abincin da take ci bane a gidansu. To amma kuma dan kada ta rena masoyin nata cimarsa, bayan kuma dan ita yake ta faɗi tashi, sai Jamila ta daure ta ci abincin. A lokacin da Salele yake ta wannan gwaninta, abokin shi Bello yana can bayan ɗaki yana zaune, yayi shiru yana tunani. Tunanin da yake yi ba mai daɗi bane, domin ku tunanin matsin halin da yake ciki yake yi. Sai yanzu Bello ya gano cewa yayi wauta mai yawa da ya ha'inci Sadiqa Rigarki.
Domin kuwa ya san cewa Sadi ba zai taɓa barinsa ba, kuma ba zai taɓa haƙura ba, dole ne ya biyo sawunsa ya gano inda yake, ya tuhume shi inda ya kai kuɗin da ya aike shi da su ya kai masa banki. Shi kanshi Bello ba a san ran shi ya zambaci wannan aboki nasa ba, dole ce ta sa haka, dole ne mana, tunda wata budurwarsa ta matsa mishi ya sai mata mota. Gashi kuma Bello yana son ya burge wannan budurwa tashi. Bello ya samu nasara ya sai mata motar, tana can tana hawa abinta tana keta birni, tana more rayuwarta. Gashi shi kuma yanzu yana cikin zulumi da tashin hankali. Wani ƙarin abin haushi kuma shine gashi Salele ya janyo wannan yarinyar Kamila. Bello ya san cewar a dalilin zuwan Jamila dole ne mutane su zo wannan riga, kuma dole ne wasu su ganshi asirinsa ya tonu, a kai labarin cewa Salele yana tare da wani baƙo mai suna Bello. Dan haka yanzu da haka ta faru sai Bello ya yanke shawarar ya kamata ya gudu ya bar wannan riga, domin nan ba wurin ɓuya bane, ya fi son ya samu inda zai ɗauki lokaci har sai ƙare garke ya neme shi ya gaji ya haƙura. Daga nan sai ya dawo ya canja mazauni tare da masoyiyarsa wacce ke sa ran zai aura nan ba da jimawa ba. Matsalar kawai da za ta dame shi yanzu bata wuce rashin kuɗi ba isassu, domin kuwa duk ya kashe kuɗin da suka rage mishi bayan da ya saya wa rabar ran nashi mota da ta nema a wurinsa. Don haka yanzu a ina zai samo isassun kuɗi? Bello ya tambayi kanshi domin kuwa lokaci ya ƙure, bai kamata ya tsaya ɓata lokaci ba. Kamar an raɗa mishi a kunne, sai Bello ya tuno da sarƙar da ya gani a wuyan Jamila. Da ganin sarƙar ya san ba sai ya tambaya ba, dole ne ma ta tsada. Bello bai san komai ba dangane da wannan sarƙa, domin kuwa shi ba ɓarawan sarƙoƙi ba ne, da dai shanu ne ya san kuɗinsu ko daga ina aka zo da su. To amma kuma ko mutum bai san komai ba a game da wannan sarƙa, ko daga wani daji mutum ya fito, duk wanda ya ga wannan sarƙar da ke wuyan Jamila ya san cewar za ta iya zama komai daga naira 20,000 zuwa abin da ya sama. To amma kuma wannan misali a jahilcin waɗanda ba su san sirrin sarƙar ba kenan, domin ku duk faɗin nahiyar Afirka babu wata sarƙa kwatankwacin sarƙar Jamila kyakkyawa. Bello ya ƙudiri aniyar cewa ba zai sha wahalar shiga ɗakin da Jamila take ba, ya shaƙe ta ya ƙwace sarƙar ya gudu, domin ko wannan ɗan ƙaramin aikin shi ne da ya saba, musamman idan sun fita fashi da makami. To amma kuma baya son ya ƙwace sarƙar lokacin da Salele yake kusa, don haka dole ne ya shammace shi sai zuwa dare. Idan Salele ya fito neman itacen ƙonawa kafin ya dawo, Bello ya ƙudiri aniyar a lokacin ya yi nisa tare da sarƙar Jamila. Haka Bello ya ci gaba da saƙe-saƙe a zuciyar shi har yamma ta yi, rana ta faɗi, farin wata ya fito. Salele ya fito daga cikin ɗaki inda yake ajiyar Jamila, ko kuma a ce inda take zaune suna hira. Yana ɗebe mata kewa, yana sanar da ita tarihin wannan riga tun zamanin kaka da kakanni. Ita kuma tana sauraren shi cikin farin ciki da jin daɗi. Salele ya fito ya samu Bello a zaune a cikin duhun yammacin, ya yi shiru da shi, yana ta tunanin wani abu. Salele ya san cewa tun safe akwai wani abu da Bello yake saƙawa a cikin zuciyarsa. To amma kuma abin da ya sa bai damu da shi ba, bai taɓa tsammanin Bello zai yi tunanin sace wa Jamila sarƙar ta gudu ba. Salele ya ce da shi, "Ya labarin ɗan fita baya in ɗan samu mana itacen ƙonawa. Yau garin naji ana sanyi, ya kamata mu haɗa wuta a waje idan ba a yi ruwa ba." Bello ya ce da shi, "Shikenan sai ka dawo." Salele ya wuce kai tsaye, Bello ya bi shi da kallo bai motsa ba, sai dai tabbatar ya yi nisa, ya shige cikin itatuwan da ke zagaye da rigar. Sannan sai Bello ya tashi cikin sauri ya nufi ɗakin da Jamila take. Da zuwansa ya faɗa cikin ɗakin da sauri, a cikin duhun ɗakin ne ya lura da inda Jamila take a zaune a bakin gado. Jamila ta ji gabanta ya faɗi ta ce, "Wane ne? Salele kai ne?" Tunda ta ji shiru bai ce komai ba yana tsaye, ta gane cewar ba Salele bane, Bello ne azzalumin bakon shi. Jamila ta ji tsoro ya kama ta domin kuwa tana fargabar wannan abokin nasa tun zuwanta wannan gida. Tun lokacin da ta samu kanta a hannunsu. Jamila ta miƙe tsaye jikinta yana tsima ta ja da baya ta ce, "Me shigo da kai wurina malam? Me kake nema a wurina?" Bello ya daka mata tsawa ya ce, "Na zo ne domin ki bani wannan sarƙar ta wuyanki. Ina son wannan sarƙar Jamila. Idan baki so in cire ta da tsiya, kina iya ciro ta da hannunki ki bani da kanki cikin ruwan sanyi." Jamila ta kai hannayenta biyu ta shafa sarƙar, ta tuno irin maƙudan kuɗin da mahaifiyarta ta kashe akan wannan sarƙa tata, ta ce da Bello, "Dan Allah ka yi haƙuri, bai kamata kai min haka ba. Ka bar min sarƙa ta Bello, ka yi haƙuri ka bar min sarƙa ta." Jamila ta fara shekar kuka a tsorace, ganin tana ɓata mashi lokaci sai Bello ya taho a fusace, ya kai wa sarƙar cafka domin kuwa duk da duhun ɗakin.
Sarƙar sai ƙyalƙyali take yi. Jamila ta riƙe hannun Bello suka fara kokawa. Ya sa hannu ɗaya fyalla mata mari. Jamila ta faɗa kan gadon karan ta fasa kuka iya ƙarfinta. A daidai lokacin ne cikin tsautsayi sai kuma ciwon ta ya faɗo mata, kamar an sauke asabari a ƙwalƙwalwar kanta. Jamila tana cikin kuka sai Bello ya ji ta yi ɗub ta yi shiru, kamar an ɗauke wuta. A daidai lokacin da ya sake kai hannu zai ciro sarƙar ne, sai Jamila ta miƙe a fusace, ta dunƙule hannunta ta dubi idon shi na dama, ta danƙara masa naushi. Nan take idon ya fashe, ya tarwatse cikin ɗakin kamar an fasa ledar ruwan sanyi. Bello ya fasa kururuwa sannan ya zube a tsakar ɗakin, ya fara murƙususu a cikin duhu, yana kai hannu yana ture kayayyakin da ke cikin ɗakin saboda tsananin azabar da yake ji. Jamila ta fice daga cikin ɗakin kanta a sunkuye, bata tsaya jiran komai ba sai ta faɗa cikin daji, bata san a wani hali take ciki ba. Salele da ke cikin daji yana kan saran itace sai ya ji birari daga nesa. Da farko muryar Jamila ya fara ji, can kuma yana saurari a tsorace sai kuma ya ji muryar Bello yana ƙara kamar ran shi zai fita. Salele ya jefar da gatarin da ke hannunsa ya rugo a guje ya dawo gida, da zuwan shi ya faɗa cikin ɗakin ya ci tuntuɓe da Bello da ya rarrafo ya zo bakin ƙofa yana kuka. Salele ya dafe ƙofar ɗakin a tsorace ya kira sunan shi. Bello, lafiya me yake faruwa? Ina Jamila? Bello da ke dafa da idonsa da hannu ɗaya ya ce, ban san inda ta nufa ba, ta gudu Salele, ita ce ta fasa min idona. Jamila ba mutum bace Salele, wallahi mahaukaciya ce, duba abin da ta min. Salele ya lalubo tocilan a cikin ɗaki a gefen gado, ya dawo inda Bello yake ya haska tocilan a fuskarsa. Bai san lokacin da ya saki tocilan ɗin ba a tsorace, domin ku duk da Bello ya dafe idonsa, jini bai daina kwararowa ba, haɗe da fasasshen idon kamar an fasa tumatir. Salele ya ce, me kai mata Bello, me ya haɗa ka da ita? Bello ya sake yin kururuwa saboda tsananin zafi da azaba, ya ce, ka gafarce ni Salele, zuwa ne in cire sarƙar da ke wuyanta in gudu, sarƙar kawai na ce ina so ta bani, shi ne ta min haka, ban san inda ta samu gatari ta kwaɗa min ba, ta makanta ni. Salele ya tsaki sannan ya ce, to wai ina Jamilar, ina son in san inda take yanzu. Bello ya ce a fusace, na ce ma ta gudu Salele, Jamila ta gudu, ina jin lokacin da ta fita, ka kai na asibiti Salele, na makance, kai min wani abu, jinin jikina zai ƙare. Sai Salele ya ce da shi, ina zan kai ka cikin wannan dare Bello, wa ya ce ka je wurinta ka ce za ka kwatar mata sarƙa? In ban da rashin imani da tausayi, yarinyar da bata da lafiya, taimakon ta fa muka yi kafin iyayenta su zo su ɗauke ta. Eh, me za ka yi da sarƙar ta? Bello ya ci gaba da birari, wayyo idona, wayyo, zan mutu Salele, ka taimake ni idona ya fashe. Salele ya ce da shi, sai ka bari sai na je na nemo Jamila tukun, sai in san abin da zan iya maka daga baya. Kana tsammanin zan bari yarinyar mutane ta shiga cikin daji ta ɓace saboda idonka? Salele ya waje a fasace ya bazama cikin daji yana kiran Jamila, Jamila, Jamila kina ina? Amma kuma shiru bata amsa ba. Matsalar kuma ita ce ga dare yayi, kuma farin wata bai daɗe da fara haskawa ba, da yake sabon fitowa ne. A daidai lokacin da Salele shiga cikin dajin yana kwantsama wa Jamila kira, a lokacin ne wasu iblisan mutane guda biyu suka shigo harabar rigar akan sabon babur ɗinsu. Mutanen suka kashe babur ɗinsu sannan kowanne ya ciro bindigar shi suna ta faman zare idanuwa. A daidai lokacin ne suka ji ana burari a cikin ɗaki, ɗaya daga cikin ɗakunan uku da ke wannan riga. Wayyo, wayyo idona, wayyo idona, Jamila kin makanta ni, kin kashe ni. Bello yana cikin burari a cikin ɗakin yana bige-bige, sai ya ji motsin tafiya a kusa da shi. Sai ya yi ƙoƙarin buɗe idonsa ɗaya mai lafiyar, ya ga inuwar mutum a cikin ɗakin ya ce a tsorace, wane ne? Salele ne? Ka dawo ne Salele? Da ya ji ba ya magana ba sai ya sake tambaya a tsorace, Jamila, Jamila ke ce kika dawo? Dan Allah ki gafarce ni. Take sai ya ji gwangwame miyan murya wacce ya daɗe da sani shekara da shekaru ta ce da shi, kai, ba Jamila bace, Sadi ƙare garke ne. Ƙare garke? Bello nana ta maganar a cikin zuciyar shi. Tabbas rana ta ɓaci sun cin mushi. Dama su yake ƙoƙarin ɓoyewa, shi yasa ya dawo wannan riga ya ɓoye a cikinta. Tabbas maganar gudu ta ƙare domin sun zo. Bello cikin magiya ya ce da shi, kai haƙuri oga, na san cewa na yi maka laifi, tsautsayi ne aka samu, kai haƙuri, ka duba halin da nake ciki, a makance nake, wata yarinya ce ta makanta ni. Sadi ƙare garke zauna a gefen gadon cikin duhu ya ce da Bello a tsanake, wace yarinya ce ta so ta makanta ka haka? Bello ya faɗa yana kuka. Wace yarinya ce da muka tsinta sun yi haɗarin mota, sunanta Jamila, mahaukaciya ce, ita ce ta fasa min idona yanzu yanzun nan.
Sadiqa dai Garke ya sauri ya miƙe zambur ya tambayi Bello, tana da sarƙa a wuyanta ko ba ta da sarƙa Bello? Bello ya ce cikin ƙarajin azaba, tana da sarƙa, nema sarƙar na gani ta bani sha'awa, shine na zo zan cire sarƙar da tsiya daga cikin daga wuyanta, shine ta min haka. Sadiqa dai Garke ya tuno yarinyar nan da suka ji ana labari a wani ƙauye ɗazun nan da rana, wacce aka ce tana da wata sarƙa da ake cigiya a gidan rediyo, kuma sunan yarinyar Jamila. Ko shakka babu ita ce mahaukaciyar yarinyar nan da ta fasawa Bello idanuwa a halin yanzu. Kare Garke ya ɗaga murya cikin zumuɗi ya kira babban yaronsa Talle, nan da nan ya taho da bindiga a hannunsa yana huci kamar riƙaƙƙen maciji. Ya shiga cikin ɗakin mai duhu, tun kafin ya ce komai, Kare Garke ya ce da shi, yarinyar nan da muka ji ana labari Jamila tana tare da su Bello a wannan rigar, su ne suka tsince ta. Talle ya riƙe numfashinsa ya ce, tana ina oga, ina ta nufa? Bello ya ce da shi, ta gudu tun ɗazu, ɗan uwana ya bi sahunta zai dawo da ita. Kare Garke ya murmushi a cikin duhu, domin kuwa bai taɓa samun sa'a irin wannan ba a rayuwarsa. Ya fito neman Bello, gashi kuma ya gano shi tare da mahaukaciyar yarinyar da aka ce ta ɓace, wacce ke da sarƙa mai tsada, kuma duk wanda ya gano ta za a ba shi maƙudan kuɗi. Kare Garke ya san cewa Bello da ɗan uwansa ba su da wannan labari, ba su san komai ba game da sirrin wannan yarinya budurwa Jamila. Kare Garke ya ce da Bello, mun ji daɗin wannan labarin da muka samu daga wurinka Bello, to amma kuma wannan ba shi zai hana mu baka ladan abin da kai mana ba, wanda muke ta neman ka akan shi kwana da kwanaki. A nan Bello ya fara magiya, kai haƙuri Kare Garke, zan dawo maka da kuɗinka. Kare Garke ya ce da shi, ba na buƙatar su Bello, na bar maka su tun da kana so. Take ya ce da Talle, Jamila ta rage mana aikin da zamu yi, sai dai mu ƙara shi abinmu da kanmu, kaji ko Talle? Ya ce a fusace. Ƙwarai kuwa oga. Kare Garke ya cakuma kwalar rigar Bello, ya jefar da shi can waje. Bello ya fasa ihu da ƙarfi, hatsariban mutanen biyu suka fito daga cikin ɗakin. Bello ya fara rarrafe a cikin hasken farin wata yana neman hanyar guduwa. Kare Garke ya sa gindin bindigarsa ya rushe ragowar idon Bello mai lafiyar, shi ma take tarwatse. Bello ya fara kururuwa, ya fara juye-juye a ƙasa, bai san inda kanshi yake ba. Mutanen biyu suka sake fashewa da dariyar mugunta. A daidai lokacin ne Salele ya dawo a guje yana kiran Jamila, ya ɗauka cewar ta dawo rigar. A cikin tsautsayi sai aron gama da ibilisan mutanen suna can suna casa Bello ɗan uwansa, sun kusa kashe shi. Salele zai juya da gudu kenan, sai ji Talle ya cafe shi da hannu, ya faska mishi mari, sai da ya ga wuta, ya daka mishi tsawa. Ina Jamila mai sarkar, ita muke nema. Salele ya ce da su a tsorace, ban san ina ta shiga ba, ita na je nema ban ganta ba. Kare Garke ce da Talle, ɗaure shi zamu yi, mu nemo ta da kanmu, mu mun san inda zamu ganta, tunda muna son ta ba mu sarƙarta. Suka sake tuntsirewa da dariyar shaƙiyanci. A cikin 'yan mintoci kaɗan suka ɗaure Salele a cikin wata ƙaramar bishiya ta tsamiya da ke kusa da wani tsohon rumbu. Ba su waiwayi inda babur ɗinsu yake ba, sai suka bazama cikin dajin a guje kamar dokuna. Tumakin da ke garken Salele suka fara 'yan koke-koke, domin kwasu kansu sun fahimci gidan babu lafiya. Saɓanin kowane lokaci da Jamila ta yi a rayuwarta, tare da wannan gagararren ciwon nata mai wahalar magani, tana cikin tafiya a cikin dajin a wannan karan cikin ikon Rabbus samawati wal ardi mai kawo sauƙin dukkanin tsanani, sai kuma ciwon ya zanzare ya tafi duka-duka. Da dawowarsa da tafiyarsa ba wuce minti 15 ba. Jamila ta yi atishawa sannan ta tsinci kanta a cikin dajin cikin surkukin itatuwa. Gaban ta ya faɗi sannan sai ta ja ta tsaya guri guda. Tsoro ya kama ta, bata san lokacin da ta fashe da kuka ba. Ta dubi sararin samaniya, daga farin wata ya shige cikin wasu gizagizai ƙanana, ba su samu damar lulluɓe shi baki ɗaya ba. Babu wani sauti a cikin dajin idan ka ɗauke sautin 'yan koke-koken ƙwari da kuma tsuntsaye. Jamila ta buɗe baki da ƙyar ta ƙwalla wa Salele kira da ƙarfi, da ta ji bai amsa ba sai ta haƙura. Ta zauna a gindin wata bishiya ta yi shiru tana hawaye, domin kuwa bata san hanyar komawa ba ita kanta, bata san wace hanya ta biyo ta samu kanta a wannan wuri ba. Tsawon lokaci Jamila tana nan a zaune tana zulumin wannan yanayi da ta samu kanta a ciki. Sai ta ji motsin tafiya ana gudu, wasu mutane sun tunkaro wajen kamar dokuna. Tana nan a makure a jikin bishiyar sai ta gansu, mutane ne biyu baƙaƙe wulik da su a cikin wannan daren, suna ta faman waige-waige, sun zo daidai inda take, sai suka tsaya suna waige-waige kowane ɓangare.
Akwai alamar bindigogi a hannayensu. Sai Jamila ta sake laɓewa jikin wannan bishiya, ta riƙe numfashinta don kada su ji motsinta. Ta ji ɗaya cikinsu ya ce, "Tana cikin dajin nan, ba ta yi nisa ba. Talle, mu ƙara matsawa gaba za mu cin mata." Wanda ake sanarwa maganar ya ce a fusace, "Ta ba mu wahala oga, ya kamata idan muka kama ta, ka bani dama in karya mata ƙafa ɗaya. Nan gaba ba za ta riƙa guduwa ba idan ana son ganinta. Eh, ka gane ko?" Mai maganar farko ya fashe da dariyar mugunta ya ce, "Ba ka rabo da shirme talle, mahaukaciyar za ka tsaya kana ɓata lokacinka a kanta. Mu dai sarkar ta kawai muke so, muna amsa kawai sai mu tafi. Ta je can ta haukanta, wannan matsalar ta ce." Suka kyalle-kyalle da dariya a lokaci guda, sannan suka ƙara gaba a guje suka bar wajen. Ganin sun tafi sun yi nisa, sai Jamila ta miƙe a tsorace ta fara shirin guduwa, domin ku ta san cewa ita waɗannan mutane suke nema ruwa a jallo. To su kuma waɗannan azzaluman su wane ne? Jamila ta tambayi kanta. To amma kuma da ganin su ta san cewa barayi ne, kuma sarƙar ta suke nema. Jamila ta ji ta tsani wannan sarƙa da ke wuyanta, domin kuwa da wanne za ta ji? Shin da ciwon nata da yake damunta, wanda yake yawan tasowa za ta ji, koko da sarƙarta za ta ji, wacce mutane ke kawo farmaki a dalilinta, kuma suke so su riƙa cutar da ita, su riƙa cutar da rayuwarta? Jamila ta koma da baya inda ta ga waɗannan mutane sun fito, ta kama gudu domin ta yi saurin komawa don ta shaida wa Salele halin da take ciki. Ta san cewar shi ma yanzu haka yana can yana neman ta. Salele, wannan saurayi ɗan halak ne, Jamila ta ce a cikin zuciyarta. Bai san cewar ni ce Jamila 'yar gidan Miloniya Hajiya Karima ba, sai bayan na koma gida zan yi sa mahaifiyata ta yi masa 19 ta arziki. Jamila dai ta ci gaba da gudu, cikin sa'a sai ta tsinci kanta a wannan riga, ta hango ɗakunan jinka haɗe da rumbu da kuma itatuwan da ke wannan riga. Sannan ta hango fararen tumakin Salele daga nesa a garke kamar gonar auduga. Jamila ta ji farin ciki ya lulluɓe ta, ta garzaya cikin rigar tana kiran sunan Salele. Bata yi tsammani ba sai ta ji ya amsa, "Gani nan Jamila, gani nan sun ɗaure ni a gindin tsamiya." Jamila ta kai ganin ta tsorata cikin hasken farin wata ta dubi Salele a jikin tsamiya a ɗaure. A can kusa da shi kuma gawar ɗan uwansa ne Bello ya kifa kai a ƙasa. Jamila ta dafe ƙirji a tsorace ta ce, "Me ya faru Salele?" Ta matsa zuwa inda yake da sauri. "Dan Allah me ya faru Salele, su wane ne suka yi maka haka?" Salele ya ce da ita, "Babu lokaci Jamila, ki sauri ki kwance ni mu gudu, babu lafiya. Wasu azzaluman baƙi muka yi a gidan nan." Jamila ta sake duban gawar Bello a tsorace ta ce, "Wancan wane ne a kwance, Bello ne?" Salele ya ce da ita, "Eh, Bello ne, sun kashe shi tun ɗazu. Saura mu idan ba mu yi sauri mun yi ta kanmu ba. Ke suke nema Jamila, sun ce kina da wata sarƙa da suke jin labari, sun shiga cikin daji neman ki. Ni ma na je, na yi ta yawo ban ganki ba. Ni har na cire tsammanin za mu sake haɗuwa." A take Jamila ta fashe da kuka ta ce, "Na gamu da su a cikin daji Salele, wasu baƙaƙen mutane guda biyu ko? Na gansu amma ba su ganni ba." Salele ya ce da ita cikin sauri, "To yi sauri ki kwance ni idan za ki iya Jamila. Ba surutu za mu tsaya muna yi ba, sun kusa dawowa su same mu." Jamila ta fara ƙoƙarin kwance igiyar wacce ke zagaye da jikin Salele, kamar an ɗaure damin gero. Igiyar guga ce da Salele yake janyo ruwa da ita a rijiyar da ke bayan gidansa. Tsawon lokaci Jamila tana ta fama da igiyar, zuwa can sai ta samu ta kwance gurin da haƙorinta. Salele ya taimake ta da hannu ɗaya suka warware igiyar, suna ta sauri cikin razana dan kada su ƙare garke su dawo su same su. Bayan Salele ya watsar da igiyar sai ya kama hannun Jamila ya ja ta a guje ya ce da ita, "Ga babur ɗinsu can, ina jin ba su cire makullin ba. Mun samu abin guduwa Jamila." Kafin su cimma inda babur ɗin yake, Jamila ta ce da Salele, "Bari in kwanto sarƙa ta ka ajiye ta a gurinka." Salele tsaya cak, suka ƙura wa juna ido cikin daren cikin mamakin abin da ta faɗi. "Saboda me Jamila?" Ta masa murmushi sannan ta ce, "Zai fi dacewa ka bar ta a wurinka Salele, sarƙar nan tana da matuƙar haɗari a hannuna."
Labarin zuciya. Zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wanda ya sada ni da ku, Abba Ibrahim Lafazi, sai kuma shugaban sashen shirye-shirye ta wannan gida Asma'u Sadiq Baby Nice. Dukan mu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Muhammad Dan Sudu nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin.
Ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na waje ya fi na rijiya.